وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ake kira da masallacin Kawu Iliya, Allah ya kansa da rahama. Mun haɗa wannan yammaci na ranar Talata, 10 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan biyu, shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗu a munasaba ta darasinmu na littafin Alwajiz fi fiqihi sunnati wal kitab aziz, a wanda Abdulazim ibn Badawi ya rubuta, Allah ya saka masa da alkhairi. A muna nan a kitabu sala. Yau mun zo gurin da yake magana akan ma yubtilu salata, abubuwan da suke bata sallah. In ka yi su, sallah ka ta ɓaci. Abu na farko, tayaqqunul hadafi, shine samun yaƙini na cewa hadasi ya faru, ko ka yi hutu ko wani abu makamancin haka. In dai kana da yaƙinin ya faru, to alwalaka ta lalace. Amma in kana shakka, a sallaka ta lalace. Amma in shakka ne ko kana ji irin kamar kayi alhali baka yi baka da yaƙini, to alwalaka ba a sallaka ba ta lalace ba. Malam ya ce an Abbad ibn Tamim an ammi annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ar-rajul alladhi yukhayyalu ilayhi annahu yajidu ash-shay'a fi as-salah, فقال لا ينفتل أو لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, da Ibn Majah da Abu Dawud, cewa an karɓo daga Abbad ibn Tamim, shi kuma ya karɓo daga amminsa, ɗan uwan mahaifinsa, cewa shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ar-rajul alladhi yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi salah. Shi ɗan uwan mahaifin shine ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da wannan mutumin da yake jin kamar yayi wani abu, yana suranta mai kamar yayi wani abu, yana khayyala masa cewa kamar yayi wani abu, irin kamar yayi hutu. Wani lokacin bayan ka Allah sai ka ji kamar kayi hutu, amma kuma ba yi kai ba. To shine manzo Allah sallama ya ba da solution, ya ce la yanfatilu, kada ya yanke sallar, aw la yansarifu, kada ya bar sallar, hatta yasma'a sautan, har sai ka ji karar hutun, aw ya ji da rihan, ko kuma ka ji wari. Amma dan ka ji kamar kayi, wannan ba zai bata ma sallah ba. Kana cikin sallah kamar ka ji kayi hutu, alhali ba yi kai ba, manzo Allah ce kar ka yanke wannan sallar, kada ka bar wannan sallar har sai ka ji karar hutun naka, ko kuma a'a, ka ji warin wannan hutun. Tunda ka ji kara ko ka ji hutu wannan wari, kaga daga nan ya tabbata cewa ka yi hadafi, ko ba haka ba? To daga nan sai ka je ka sake alwala, ka sake sallah. Tarku ruknin min al-arkani aw shartin min ash-shuruti amdan wa bidun udhrin. Abu na biyu shine ka bar wani rukuni daga cikin rukunan sallah, kamar karatun Fatiha, ko wani sharaɗi daga cikin sharuɗan sallah da gangan, kamar tsarki, ba tare da wani uzuri ba, kana sane, to shi ma wannan ya ɓata ma sallah ko da ka shiga cikinta. Liƙaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lil musi'i salati, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga mutumin nan da ya ɓata sallarsa ta hanyar ruguza waɗansu rukunai da waɗansu sharuɗa, sai manzon Allah ya ce irji'i fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma kai sallah dan kai ba kai sallah ba. Kamar yadda hadisin baya yana cikin Bukhari da Muslim, haka wannan ma yana cikin Bukhari da Muslim. Wali amrihi sallallahu alaihi wasallam, Da kuma umarnin da manzala sallama yayi liman ra'a fi dhahri qadamihi lum'a, da ya wani a bayan digadigarsa akwai lum'a. Lum'a shine wani guri da za a gani bai taba ruwa ba, shi kira lum'a. Manzala da ya ga irin wannan sai mutum ya je ya yi sallah haka, to daga nan manzala sai umarce shi an yu'ida alwudu'a was-sala, ya sake alwalar kuma ya sake sallar. Ina fatan mun gane. Abu na uku da yake bata sallan mutum, al-aklu wa shurbu amdan, ka ci ka sha a cikin sallah da gangan. Me da gangan? Kana sani, ka san sallah kake, ka samu gyada ka dan murji, ka samu wani abu ka ci, in dai ka ce shigan ma ciki, to sallah ka ta lalace. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce ajma ahlul ilmi ala anna man akala aw shariba fi salati al-fard. Ibn al-Munzir ya ce wato ahlul ilmi, ma'abuta ilimi, malamai kenan, ajma'a sun yi ijma'i ala akan cewa anna man akala, cewa lalle duk wanda ya ci, aw shariba ko ya shafi salatil fardi, a sallar farilla kama asuba, azhar, la'asar, magriba da isha'i. Wa kadha fi salati tatawwu' inda al-jumhur, haka jumhurin malamai sun ce hadda sallar tadawwu'i, nafila kenan, hadda sallar nafila. To in dai mutum ya wannan amidan da gangan, anna alaihi al'ada, lalle zai saki. Idan ka ci abinci ko ka sha a cikin sallar farilla amidan da gangan, kana sana sallah kake, anna alaihi al'ada, to sai ka saki. To in nasiyan ne fa, mutum ne manta yana sallah, sai ga wani abu na ci kawai sai ɗauka ya ci, bayan ya ci ya gama sai tuna sallah yake yi, sallah ta lalace? Ba ta lalace ba, saboda mantawa yi. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Sannan wancan hadisin inna Allaha tajawaza an ummati al khata'a wan haka sallar tatawwu'i in ka ci ka sha da gangan, a gurin jumhurin malamai shine sallar ka ta lalace, kuma wannan shine ra'ayi mai kyau. Suka ce li annama abtala al farda yubtilu tatawwu'a, duk abin da ya lalata sallar farilla to zai iya lalata sallar nafila. Maslahar sallah ba da wata maslaha ta sallah ba. Misali yanzu ka ɗauko hadisin Zulyadain, ai an yi magana a cikin sallah, ba manzo Allah ya sallar raka'a biyu ya sallama, yake cewa ya ce ya ma'aikin Allah, an tauye an rage sallah ne ko kuma kai mantuwa? A qusrati salatu am nasit, wai an rage sallah ne ta dawo biyu ko kuma mantuwa kai ya ma'aikin Allah? Annabi sallallahu alaihi ya jiyo tambaya ya ce abin da Zulyadaini ya faɗa gaskiya ne? Suka ce gaskiya ne. Sai manzo Allah ya miƙe ya ci ko raka'a biyu, sannan ya sujuda wannan a ba'di. Muna gane ha? To kaga ai wannan duk maganganu ne aka yi a cikin sallah. To amma ga wannan bai ɓata sallah ba, sallah ta yi daidai. In dai akan maslahar gyaran sallah ne aka yi magana. An Zaid ibn Arqam qala, Zaid dan Arqam ya ce kunna natakallamu fi salah, asali mun kasance muna yin magana a sallah. Ana sallah kawai sai ka dan tambayi dan uwanka ya kasuwa, ni da yau ban san ba bayani. Ai wallahi na akwai shaka ba kuma Allahu akbar, Allahu akbar, musa ya ci gaba da sallah. Wannan farkon musulunci haka ake yi, suna magana suna sallah. Yace hatta nazalat, har sai da aka sarkauda wa qumu lillahi qanitin, can hafizu ala salawati was salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye akan salloli hadda zaɓaɓɓiyar sallah ita ce la'asar, kamar yadda hadisi ya bayyana, ya ce ku tashi kuna masu yin shiru a cikin sallah. Shine ma'anar alqunut a nan gurin. Ku yi shiru sai dai a yi af'alus sala ko kuma a furta aqwal allati tata'allaqu bis sala. Muna gane sai a ringa faɗa aqwal allati tata'allaqu bis sala. Sai ya ce fa umirna bis sukuti, daga nan sai aka umarce mu da mu ringa yin shiru, wa nuhina anil kalami, daga nan sai aka hana mu yin magana. Tun daga wannan ayat ta sauka to ba kuma wanda zai ƙara yin magana a sallah. Duk wanda ya magana a sallah, sallarsa ta ɓaci. Muna gane ha? Wani ba da wani labari, wani malami ne ana so a ɗan taɓa ‘yan uwanmu haka Yarabawa, To malami ne amma ɗansa bai karatu ba, kuma sai ya rasu. To kuma a ƙa'ida ɗanka za a sa ya gaje ka, kuma shi ɗan bai karatu ba. Muna gane da haka sai aka sa ɗan dai shine limami, sai kuma aka sa limami na biyu. Da haka shi wannan limamin na biyu shine limamin, amma wancan suke gani a matsayin limami. Da haka idan ya gama karatu zai ruku, sai ce da wancan limamin oya. Shi ne sai kuma limamin ce Allahu akbar. To kaga wannan magana ce a cikin sallah ko ba haka ba? Kuma za ta ɓata sallah. Kawai labari ne ake bayarwa, irin hikaya ce, kila dan a ba da ko dariya ko na abu. Muna gane ha? Addahiku, abu na biyar, dariya a cikin sallah. Ka kyalkyala dariya a sallah, to sallah ka ta ɓaci. Wa naqala ibn al-munzir al-ijma' ala butyan as-salati bid-dahiki. Ibn al-munzir ya hakaito ijma'i na malamai akan cewa in dariya tana bata sallah. Shine abu na biyar. Abu na shida, mururul mar'atil baliga aw al himari aw al kalbi al aswad bayna yaday al musalli duna mawdi'i sujudi. Ma'ana mace baliga ta wuce ta gaban kana sallah, ko jaki ko bakin kare ya wuce ta gabanka tsakaninka da gurin da kake yin sujuda, ya zo ya wuce ta nan, to sallah ka ta ɓaci. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza qama ahadukum yusalli fa innahu yasturuhu idza kana bayna yadayhi mithlu akhirati rahl. Idan ɗayan ku ya tashi yana sallah, abin da zai zame mai sutura ina wannan bayan sirdi. In an sa sirdi akon ɗan bayan saka, to gwargwadon tsayin wannan in ka sa shi na wani abu ka sa shi a matsayin sutura shikenan. Fa idza lam yakun bayna yadayhi mithlu akhirati rahil, idan ba a samu gwargwadon wannan abu na bayan sirdi ba, fa innahu yaqta'u salatahu al-himaru, to jaki na iya yanke ma sallah, wal mar'atu da mace, wal kalbul aswadu da ko bakin kare. Wani hadisin sai aka tambaye manzo Allah sallama aka ce, ya ma'aikin Allah, me bambancin jan kare da bakin kare? Ce shi bakin kare shaidani ne, da ga bakin kare to yana tare da shaidanu. To waɗannan su ne abubuwan da suke ɓata sallah. Da haka sai mu kiyaye su a cikin sallolinmu, kar ya zama muna ganin kamar mun yi sallah alhali bi sallah ba. Saboda ita sallah in ka rushe ta, ka yi ta ta fuskar rushewa, ba cika ruku'u, ba cika sujuda, babu nutsuwa, ba karatun Fatiha mai kyau, to kaga wannan dole baka cikin wanda suka iya sallah ko suke yin sallah. Kana cikin irin wanda za a ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Shi sa ita sallah koyanta ake, ba wai taso aka yi inna wajadna aba ana ala umma ba, a'a, koya za ka yi, ga yadda ake ruku'u, ga yadda ake sujuda, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Saboda sallah na ita ce farkon abin da za a fara ma hisabi, ita ce farkon abin da za a fara ma hisabi. To tunda mun samu yadda ake sallah da abin da ke bata sallah, to yanzu malam zai koyar da mu kuma sallan nafila. Da haka sai wani unwani mai cewa salatu tatawwu'i, salatu tatawwu'i, ma'ana sallar tatawwu'i, sallar nafila. Fadluha, falalatta. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala. An rawaito daga Abu Hurairah, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abd inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi salatu. Lallai farkon abin da za a fare bawa hisabi a kansa a ranar alkiyama na ayyukansa shine sallarsa. Sallarka za a fara aunawa.
A ga ta yi, ka yi ta yadda ya kamata, ka kula da ita. Ba wanda zai iya cin wannan jaraba ta wannan jaraba sai ka yi abubuwa guda huɗu. Abu na farko dai, ka ringa kula da lokacin sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Shi yasa za ga waɗansu malaman, kamar yanzu Imam Malik a cikin Muwatta, suna buɗe littafin su nema da mawaqitu salah, lokutan sallah, saboda yana da mahimmanci ka san ga yadda lokacin sallah yake. Abu na biyu, sai ka yi ta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yi, saboda hadithin Malik ibn al-Huwairith da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sannan abu na gaba, sai ka dawwama kana yi, ba kai wannan kabar wannan ba. Innal insana khuliqa halu'an idza massahu ash-sharru jazu'a wa idza massahu al-khairu manu'a, sai ce illa al-musallin alladhina hum ala salatihim da'imun. Kaga ka kula da lokaci, ka yi ta kamar yadda Annabi yayi, kuma ka dawwama kana yi. To sauran abu ɗaya, to sai ka ringa yin ta don neman yardar Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Ba wai ka yi ta don wata manufa ba. Muna gane ha? Fa in saluhat faqad aflaha wa anjah. Idan sallar tasa ta zama ingantacciya, to wannan ya rabauta kuma yayi nasara, dan za a karɓi sauran ayyukansa. Amma wa in fasadat, idan sallar ta ɓaci ba a karɓa ba, faqad khaba, wannan ya taɓe, wa khasira, kuma yayi asara. Allah ya tsare mu. Fa in intaqasa min faridatin shay'an, idan kuma sai aka duba ga sallar ka ta farilla akwai tawaya, wata rana baka yi ta kwana ɗaya ba, wata rana baka yi azhar ba, wata rana baka yi la'asar ba, a duba a gaba ta cika ba. Qala ar-rabbu tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce unzuru hal li 'abdi min tatawwu'in, ku duba bawa na yana yin nafila, iya da sallolin nafila da shi sa kar ka yi da rayuwarka baka nafila. Kullun ka samu dama yi nafila, kana samun dama yi nafila, tashi cikin dare kai nafila, da waɗannan za a cike ma sauran sallolinka da baka yi ba. Allah zai ce bawa na yana da sallar nafila da yake yi ne. Ka san wani ya zo ya tambayi Annabi sallama game da sallah guda biyar, game da sallah aka ce salloli ne guda biyar sai dai kai nafila. Game da azumi ya ce na wata ne sai dai in kai nafila. Game da kaza sai yake cewa shi ba zai ƙara akan wannan ba. Iya tafiya manzala salama ya ce aflaha ar-rajulu in sadaka, wannan bawan ya rabauta inda yayi gaskiya, inda ya kiyaye abin da ya ce zai kiyaye shikenan. Amma dai ana son bawa ya ringa nafila. Zaman me kake baka nafila? Akwai nafilfiloli na rawatib wanda ake so kullun ka yi su. Sallar asuba kafin ita kai raka'atul fajri da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wannan tafi a baka duniya da abin da ke cikin ta, raka'atul fajri. Bayan nan za ka yi biyu kafin azahar, za ka yi biyu bayan azahar, ka kana da guda shida. Bayan nan za ka yi biyu bayan magrib, bayan nan za ka yi me? Za ka yi biyu bayan isha'i. Wannan su ne guda 10. In ka so ka ƙara, ta yaya za ka ƙara? Shine kai huɗu kafin azahar kuma kai biyu baya, huɗu kafin azahar kuma kai biyu baya. Kaga wannan ƙari ne. In ka so kai sallar la'asar, kafin sallar la'asar kai raka'a biyar huɗu. Manzo Allah sallama ya ce rahimallahu rajulan salla arba'an qabla al-asr. Mutumin nan Allah ya mai rahama wanda yake yin sallah raka'a huɗu kafin ya sallar la'asar ta farilla. To duk wannan za a ƙara. Za mu karanta hadisin Ummu Habiba da yake magana akan wanda ya sallar nafila raka'a 12, duk za mu ji shi. To da Allah ya ce unduru hal li abdi min tatawwu'in, ku duba shin bawa na yana da sallar nafila? Fayukammalu biha man taqasa min al-farida, sai a cika masa abin da ya tauye na wannan farilla tashi. Thumma yakunu sa'iru amalihi ala dhalik, sauran ayyukansa ma sai zama akan haka. Sai ya zo a binciki zakka, sai ya ga akwai wani guri da tauye, sai ya ce to a halli abdi min tatawwu'in, shin yana da sadaka da yake yi ta tadawuyi?
Da yawan mu san muhimmancin sadaka ba ma sadaka. Da za ka koma baya ka kalli iyayenmu, za ka kullum sai sun yi sadaka, ko sadaka abinci, ko sadaka kuɗi, ko sadaka sutura. Amma mu talauci ya zo ya mamaye mu, mun kasa, ba ma iyawa. Ta da dama da wani ɗan Najeriya na firgice yanzu, a firgice ake, saboda in kana da kuɗin ma baka da tabbas, balle kuma baka da shi. Kuma shugabanni ba su damu ba. Allah ta'ala ya ba mu mafita. Istihbabu kauniha fil baiti, sallar nafila an fi son a yi ta a gida. Kada ku mai da gidajen ku makabarta, ku ringa sallah a cikin gidajen ku. Lalle mu ringa sallah a cikin gidajenmu, musamman ma a ce kana da gurin sallah cikin gidanka. An Jabirin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qada ahadukum as-salata fi masjidi, idan ɗayan ku wato yayi sallah a cikin masallacinsa, idan mutum ya gama sallah a cikin masallacinsa, ka je masallaci ka yi sallar farilla, to kuma akwai nafila da zaka yi, sai manzo Allah ya ce falyaj'al li baitihi nasiban min salati, ka sanya wa gidanka wani rabo na daga sallarka. Fa inna Allah ja'ilun fi baitihi min salatihi Nura, domin da wannan sallar da kake a gidanka sai Allah ya sama haske a gidanka, gidanka ya zama haske. Ka ringa yin dukkan nafilarka a cikin gida, ya mafi ikhlasi, ba wanda ya kana yi kila dai sai mata ka koya yanka, su yayanka koya musu kake yi. Yara in kana sallah a gida kana koya musu. Ka kula yanzu in kana da yaro ƙarami yaga kana sallah ka ɗora hannayenka akan ƙirji, sai ga shi ma ya fara, ba sai ka ce ya fara ba, saboda yara suna koya ne bitta'assi, ta hanyar kwaikwayo. Shi sa ba a san a ringa mummunan abu a gaban yara, sai su koya, sai su koya, sai ga yaro ya ja koyi mummunan abu. Shi sa koya ga waɗansu suna ɗan shamu ganye a layi, to ku tashe su, kada yaran ku su koya. Koya ga waɗansu sun kawo wani abun ɓarna a unguwa, to ku yi ƙoƙari ku hana su. In ba haka ba sai 'ya'ya su taso su ringa ganin kamar haka ne, kamar daidai ne. To a ringa yin sallah a cikin gida. Idan kana, in dai kai mai karatun Qur'ani ne, ko kana tilawa, ko kana karantawa da littafi, za a ga ɗanka wata ran ya ɗauko littafi shi ma sa a gaba yana gwaranci, saboda ya ga babansa yana yi. In kana yi da ka, wata ran gefe za ga ya koma ya harɗe, shi ma tilawa yake. Amma in baya yi, in ba ka yi, to ba zai koya ba. Shi sa ba a so a ringa zagi a gaban yaro. Ko kana yin ashar, shiga ɗaki ka kulle kai ashar ɗinka. Eh mana, shi yaro ga ya mai maganganu masu daɗi a koya masa haka. Ba ga manzala sai salama ya ce da Abdullahi dan Abbas ba yana yaro, ya ce ya gulam inni uallimuka kalimat, sai ya ce mai ihfadillaha yahfazka, ihfadillaha tajidhu tujahak. Kaga dole yana koya mai abubuwa ne masu kyau, yana cewa bari inni uallimuka kalimat. Haka ake sanar da yara. Amma ashar ko wani abu mara kyau to ba a yin sa a gaban yaro. Kuma wannan yaron amana ne. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye kanku da iyalanku daga wutar jahannama. To amma wani ɗansa ba zai gan shi yana sallah ba, ɗansa ba zai gan shi yana karatun Qur'ani ba, ɗansa ba zai gan shi yana nazari a cikin littafi ba. To shi yaya za a iya yi? Ta yaya? Allah shi da mu. Wa an Zaid ibn Thabit anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, an karbo daga Zaid dan Thabit ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bis salati fi buyutikum, ina umarta ku da ku ringa salloli a cikin gidajenku. Fa inna khayra salatil mar'i fi baitihi illa salatal maktuba, domin mafi alkhairin sallar mutum a cikin gidansa ita ce mafi alkhairi, illa salatal maktuba, sai dai sallah ta wajibi ta farilla. To ita wannan ka zo masallaci ka bi jam'i shine. To wannan haga hadisai ne da suka nuna mana ana so ka ringa nafila a cikin gidanka, amma wani baya yi.
Anwa'uha, nau'o'in sallolin nafila. Malam ya ce salatu tatawwu'i qismani, ita fa sallar nafila ta kasu guda biyu. Akwai mutlaqatun, sakakkiya wacce kawai zaka yi ta yi duk lokacin da ka so. Wa muqayyadatun, akwai kuma wacce take da kaidi, sai a guri kaza, sai a yanayi kaza ake yin ta. Ina fatan mun gane. Fal muqayyada, wacce take da kaidi, take da takunkumi, hiya al ma'rufatu bis sunanir rawatib, su ne da aka san su da cewa as-sunanir rawatib, wanda ne bayani dazu. Qabla salati wa ba'daha, ana yin su bayan sallah, ana yin su kafin sallah, ana yin su bayan sallah. Muna gane ha? Wa hiya qismani, ita kanta muqayyadat ta kasu gida biyu. Akwai mu'akkadatun wa ghairu mu'akkadatin, akwai mai ƙarfi, akwai kuma wacce ba mai ƙarfi ba, wacce aka fi so a yi sosai. Fal mu'akkadatu 12 raka'a, wacce take mai ƙarfin, sunna ce mai ƙarfi, ita ce raka'a 12. An Abdullahi ibn Shaqiq قال سألت عائشة عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تطوعه فقالت. عبد الله ابن شقيق yake cewa na tambayi Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama game da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina nufin sallar nafila, sallar tatawwu'i. Faqalat, sai ta ce kana yusalli fi baiti qabla adh-dhuhri arba'an. Manzo Allah ya kasance yana yin sallah a cikin gidana kafin sallar azhar sai raka'a huɗu. Mun samu ko? Thumma yakhruju fa yusalli bin nasi, sai in ya gama raka'a hudun sai ya je masallaci kuma ya mutane limancin sallar azhar. Kaga wacce nafila ce. Bayan nan thumma yadkhulu fa yusalli rakatayn, sai ya ƙara shigowa gida kuma sai raka'a biyu. Yanzu mun samu raka'a na shida. Kaga da ina yi su a gida, ta an fi son a ringa yin nafila a gida. Wa kana yusalli bin nasil maghrib, to sai je kuma yi mutane sallar magriba. Bata ambaci la'asar ba ko? Saboda ita ta la'asar ba ta daga cikin masu ƙarfin. Muna gane? To wa kana yusalli bin nasil maghrib, ya kasance kuma yana mutane sallar magriba. In ya gama sallar magriba a masallaci, thumma yadkhulu fa yusalli rak'atayn, sai ya shigo gida kuma sai ya nafila raka'a biyu. Yanzu mun samu nawa? Takwas. Wa yusalli bin nasi al-isha'a, daga nan kuma zai je mutane limancin sallar isha. Wa yadkhulu baiti fa yusalli rak'atayn, sai ya shigo gida sai ya sallar raka'a biyu. Wa kana yusalli min al-layli tis'a raka'atin fihinna al-witru, manzala kuma sallah cikin dare sai ya raka'a tara, amma a cikin taran nan akwai wutri a ciki. Wa kana yusalli laylan tawilan qa'iman wa laylan tawilan qa'idan, manzala sai sallah mai tsayi a tsaye, wani lokacin kuma ya sallah mai tsayi a zaune. Wa kana idza raka'a wa huwa qa'imun, wa kana idza qara'a wa huwa qa'imun, manzala ya kasance in dai ya gama karatun sallah yana tsaye, raka'a wa sajada wa huwa qa'imun, to zai yi ruku'u ya dago yayi sujuda duk daga tsaye, saboda yayi karatu a ina? A tsaye. Mun gane? Manzala mu kula a can baya aka ce wa kana yusalli laylan tawilan qa'iman, wani lokacin manzala sai yana yin sallah cikin dare mai tsayi amma a tsaye yake sallarsa. Ma'ana me ake nufi a tsaye? Zai dukkan karatunsa a tsaye. Mun gane? Wa laylan tawilan qa'idan, wataran kuma zai sallarsa dare mai tsayi amma a me? Amma a zaune. Ma'ana zai yi karatunsa yana zaune. Mun gane nan? Ashe ya halatta kai karatunka a tsaye kai sallah ka gama. Ya halatta ka yi a zaune kai sallah ka gama. Ya halatta kana tsayin ka gaji in dai sallar nafila ce ka zo ka zauna, duk ya halatta. Mun gane? Wa kana idza qara'a wa huwa qa'im, in yayi karatun sallar alhali yana tsaye yi, raka'a wa sajada wa huwa qa'im, zai ruku'u ya sujuda a tsaye. Me yake nufi? Shine yana gama karatun sai ruku'u, sai dagowa, Sai sujuda. Kaga ba abin da yayi, yana zaune. Lala mun gane? Wa idza qara qa'idan, amma in ya karatun sallarsa a zaune, raka'a wa sajada wa huwa qa'id, to ba zai miƙe ba, yana zaunan nan, a nan zai ruku'u, a nan zai sujuda. Muna gane ha? Wa kana idza tala al-fajr, sannan idan al-fajr ya keto, salla rak'atayn, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci raka'a biyu, su ne raka'atul fajr, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. To wannan su ne muakkada. Wa ghairul muakkada, ga ta nafila ita kuma ba ƙarfi gare ta sosai ba, amma ita ma sunna ne. Na'am, na'am, afwan. Wa an Ummi Habibata qalat, an rawaito daga Ummi Habiba tace, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man sallathnatay ashrata raka'atan fi yawmin wa layla, duk wanda yayi sallah raka'a 12 cikin dare da yini, ka haɗa salloli nafila guda 12, buniya lahu bihinna baitun fil janna, Allah zai gina masa saboda wannan sallolin da ya gida a gidan aljanna. Allah zai gina ma gida a gidan aljanna inda kana sallar nan raka'a biyu. Kuma hadisin yana cikin Muslim da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, daga matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Ummu Habiba. To sai mu dage mu ringa wannan nafilfilin, amma da yau mu da ranar ma ba ma yi, balle da daddare. Wani da rana ma ba nafila, balle tashi cikin dare. Kullum na ga mana mu ringa daurewa muna tashi dare na uku. Kullum sai mu ringa magana talauci, kuma ba ma sallah cikin dare muna roƙon Allah. In kana neman maganin talauci, tashi cikin dare ka ringa sallah kana roƙon Allah, za ka samu wadata. Amma ba ma yi. Wato kasan muna da wata matsala, shi ba kowa so yake ya samu arziki a zaune, ya ci, ya sha, ya sa sutura, ya gina gida, ko duk bai sha wahala ba. Bisa zaga yaran mu da yawa malalata ne. Na sha na zaunar da yarana na musu nasiha. Gidanmu yana kwana huɗu tsohuwa, kullum sai na je KTC a kafa, in gama karatu a KTC in da gida a kafa. Amma yanzu yara in baka da hali sai ka ba su kuɗin mota, in kana da mota kuma su ringa hawan mota. Wasu ba su sha wahala ba. Su duk wani abu da za a sha wahala ba su a ciki. Shi sa za ga ba su iya gwagwarmaya ba, ba gwagwarmaya. Yanzu wannan Almahmud ta cikin wannan Ahmadiyya da ni aka gina ta, je in ɗauki kankare in haƙa rami a ɗora min kankara aka. Amma wani gani yake shi yanzu idan yana yar diploma sa ko NCE ya fi ƙarfin ya ɗau kankare. To ba za ka goge da yadda ake nema ba. Da haka kullum burinka shine ka gama karatu ka samu aiki. A Najeriya ku yanzu ko 300,000 ne albashinka, ka san dai sai ka sha wuya, saboda kullum za ka kashe 10,000 kenan. In kana da mata ɗaya da 'ya'ya biyar, a dai wannan gwamnatin daga 2015 zuwa yau, to kama ka san ka shiga matsala. To waye mai albashin 300,000? Amma in ka saba da nema, sai ka samu sana'ar da wata ran ka samu 500,000, wata ran 300,000, wata ran 200,000. Shi sa ga ƙaramin ɗan kasuwa ya fi babban ma'aikaci samun kuɗi, ya fi. Sannan mun zo mun yi wa aikin yawa, mata aiki, maza aiki, kuma albashin la yusminu wa la yughni min ju. Zagewa za ka kana matashi. A yanzu alkin albashi mata ya kamata a bawa su ringa aiki ana ba su. Maza zagewa za su yi su nemi kuɗi, kai noma, kai kiwo, kai kasuwanci, kai duk abin da ya kamata. Shine maganin wannan Najeriya. Amma ka ce siyasa ma za ka yi, shi kansa shugaban ƙasar ko gwamnan shi ma ba jin daɗin Najeriya yake ji ba, ba jin daɗi. Saboda me? Ƙasar an lalata ta, an mai da ita wata iri. Duk wanda ya samu mulki daga shi sai danginsa, Nepotism ne kawai. Za ka ko ina ana running nepotism system of government. Shi ake yi. To kar ka zama malalaci kana matashi. Kar ka zama malalaci. Ya kamata ka bawa kanka tarihin abubuwan da za ka ringa tunowa, wanda wannan kayi ne don kai surviving. Amma kar ka yadda da abin kashe zuciya. In wani ya zace ma me yasa kake yin wannan aikin, zai baka ne? Ba zai baka ba. Yanzu lokaci ya wuce kawai ka tasa boko a gaba. Kai ga dan boko. Da safe ka je boko, da yamma ka ɗauko novel wani James Hadley Chase, ka zo bakin titi ka zo na kana karanta, ka layi ɗaya ka gane, layi ɗaya ba gane ba. Yau na an daina yanzu. Zagewa za ka yi matashi, ka nemi sana'a, ka nemi abin yi, ka motsa. Saboda abin da yasa yanzu matasa ba kwa kai kwakwalwarku nesa. Yau idan aka ce mahaifinka ya rasu da babarka da ƙannanka, duk nauyinka ne. Ba haka ba ne? To ka kuma baka tanadi abin da za ka kula da su ba, sai ka kana kiran ƙaninka za ka aike shi yana gunguni, saboda ba abin da kake mai. Shi kwa ɗan adam, ubangijin da ya halicce shi ma in zai ba shi doka sai ya ce mai nama kaza. Haka ɗan adam yake. In kana so ka controlling sa, ka mai wani abu. Allah kafin ya ce ma kada kai shirka, sai ya ce alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Daga nan sai ya ce fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Yace ni na shimfiɗa muku ƙasa, na gina muku sama, na zo muku da ruwa, nake fitar muku da abinci don ya zama arziki a gare ku. Don haka kada ku sanya mun kishiya. To kai me kai kaninka za ka ringa bashi doka? Sai tsabagen shekaru kenan. Da haka sai ka motsa. Najeriya yanzu kar ka yadda kai dan gata ne. Kana jin cewa kai dan gata ne, daga nan ka cuci kanka. Zagewa za ka nemi kuɗi. Zagewa za ka nemi kuɗi. Wata rana na yanka wani kwali haka, na zuba glass da calculator da agogo nake ɗora a kaina ne yawo. Amma shekarun da yawa sai je samu 700, 1000, 1200 tun a lokacin. Amma ne ya gani sai ga kai wannan yana karamar sana'a wallahi. To wannan shi zai taimaka ma. Kana ka buga nan, ka buga nan, ka buga nan, kawai sai ka dire a wani guri. Ko sai ganka da yan kuɗaɗenka. Wannan yaran masu dogon buri in sun ganka gani suke yadda kai surviving haka za su yi, bayan ba su biyo hanyar da kai kuma ka biyo ba. Baka biyo ba. Da gaske ake yi. Ni na san lokacin da muke yin sahur da mangwaro ko gyada. Ka tashi kai sallah da dare, ka lallashi mangwaro, shikenan ka yi sahur. Ko ka samu gyada kulli ɗaya ka ci ka sha ruwa, shikenan ka yi sahur. Amma kaga inda kaza nake so na yi, da ita zan yi. Ko ba haka ba? In so nake in zan yi sahur in samu kaza katuwa in sa ta a gaba in ci in sha exotic na sha ruwa, wallahi haka zan yi. Ba abin da zai gagare ni. Saboda na yadda na sha wuya ta tun da. Kai kuma in baka yi haka ba to zaka ci gaba da sha ne har sai ka ji tukwane da azara a kanka. Allah ta'ala ya tsare mu. Na kar ka yadda ka zama dan gata. Ko a gidanku ana ce ma kai dan gata ne, kar ka yadda. Karka yadda. Duk inda ake sana'a kai ka zama mai sana'a. Gwanda a ce ma mai karamar sana'a da a ce ma dan zaune gari banza. Muna gane ha? Kuma kar ka yi wani takama da iyayenka wajen abu ne wai kuɗi ko wani abu. A'a, nemi naka. In ka saba da nema, ko mahaifinka rasuwa ya, zaka ci gaba da nema, zaka ci gaba da rayuwa. Amma ka zama malalaci, kai ga ɗan gata, safiya na ka je gurin babanka zan tafi makaranta, a ba kuɗi. Sati mai zuwa kai ƙarya ka ce za a sai hand out, a baka ka je kai wani abun da shi. Duka kai da wannan, nemi naka. Wallahi in ka nema Allah zai baka. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ya sa mu dace. Wa ghairul muakkada, akwai nafilfilin kuma da sunna ne amma ba muakkada ba.
Malam ya ce raka'atani qabla salati al-asr wal maghrib wal isha. Raka'o'i guda biyu kafin la'asar da magriba da isha. An Abdullah ibn Mughaffal anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama qala, an rawaito daga Abdullahi dan Mughaffal ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baina kulli adhanaini salatun, baina kulli adhanaini salatun, thumma qala fi thalitha liman sha. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim daga sahabi Abdullahi dan Mughaffal. Yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi ya ce tsakanin kiran sallah guda biyu akwai sallah. Abin da yake nufi da kiran sallah shine kiran sallah da iqama. Idan aka yi kiran sallah kafin a yi iqama to akwai sai ka zo kai nafila. Shine baina kulli adanaini salatun, tsakanin dukkan kiran sallah guda biyu akwai sallah. Shine ana yin kiran sallah kafin a yi iqama nan ma zo kai nafila. Muna gane ha? Amma ana ukun sai ce liman sha'a, ga wanda ya ga dama. Amma in masallaci kuma ka shigo to akwai raka wannan akwai tahiyatul masjid akan ka. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yarka'a rak'atayn. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci kar ya kuskure ya zauna har sai yayi sallah raka'a biyu. Wa tustahabbu almuhafazatu ala arba'in qabla al-'asr. An so musulmi ya kiyaye raka'o'i guda huɗu kafin sallar la'asar. An Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala, daga Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda ya ce kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli qabla al-'asr arba'a raka'atin. Manzala sallama ya kasance yana yin sallar nafila kafin a tayar da la'asar raka'a huɗu. Yafsilu bainahunna bit-taslimi 'ala al-mala'ikati al-muqarrabin wa man tabi'ahum min al-muslimin wal mu'minin. Manzala yana bambance wannan raka'o'i guda biyu da yin sallama a raka'a biyu. In ya raka'a biyu sai ya sallama sai ya kawo ta, sai ya sallama aka ga mala'iku makusanta da kuma wanda suka bi su daga cikin musulmai da mu'mini. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala rahimallahu imra'an salla qabla al-'asr arba'an. An karbo daga Abdullahi dan Umar kamar da yake cikin Sunan Tirmidhi cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce rahimallahu imra'an, Allah ya wa mutumin nan rahama. Kamar mun ce waye ya ma'aikin Allah ce salla qabla al-'asr arba'an, wanda yake sallatar raka'a huɗu kafin sallar la'asar, to wannan Allah ya mai rahama. Kaga tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ma rahama, to Allah ya karɓa. To a ringa dagewa ko da ba a yi kullum ba, wata la'asar din sai a samu a raka'a guda huɗu, ko ba haka ba? Da wannan ne imani yake ginuwa a zuciyar dan adam. Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi babu wani aiki da mutum zai yi da Allah ya fi so kamar bawa ya kula da farilla. In ka kula da farilla kuma ka jona da nafila, to ita kuma nafila ta dinga sa ka ringa kusantar Allah, ka zama na Allah. Da ya ƙarshe Allah zai zama jinka da kake ji da shi, ganinka da kake gani da shi, kafarka da kake tafiya da ita, hannunka da kake damƙa da shi. Ma'ana baka isa ba za ka motsa su a ko ina ba sai gurin da Allah yake so. Shi sa za ga malamai ibada gare su. Wani malamin kakan kasa bambance yawan iliminsa da yawan ibadarsa. Wani malamin kakan gane cewa ma ibadarsa ta fi iliminsa yawa. Yanzu akwai littafi da za mu sa ranar Juma'a na Kitabul Hawadith wal Bid'a a Itikan, tunda mun gama Shama'il. Shi at-Tartushi wanda ya rubuta wannan littafin, abin da malamai suke cewa gudun duniyarsa da ibadarsa ya fi iliminsa yawa. Gudun duniyarsa da ibadarsa ya fi iliminsa yawa. Amma mu ba zuhudin, ba ibadar, sai tsabagen san duniya. Sai san duniya ta kowace irin hanya. Wannan yana daga cikin abin da fa ya lalata Najeriya, corruption. Kowa bai yadda ya sha wahala ba. Mutane bilisani halihim kamar suna gaya mata ni fa in sha wahala a nan gwanda ina je can na sha. In ba haka mutum me yasa zai ringa ɗebe kuɗaɗen al'umma? Najeriya na fa mai kuɗi ce. Talaucin da ake faɗa ƙarya aka mana, ba mu da shi. Azzaluman shugabanni muka samu macuta wanda ba su da tausayi, waɗanda Ba sa mai da kowa mutum sai su, sai 'ya'yansu, sai danginsu. Mutum ɗaya ya sace kuɗin da ya kai trillion, mutum ɗaya ya sace billions of naira. Dan sata 'yan miliyoyi ma ba a maganarta, wannan a state ake yi. Amma ka je federal, ai sai ka ji wani ya sace biliyan kaza, bilba ya sace su kawai ba ruwansa, kuma ba ya tsoron Allah. Kai ka ɗauka wancan hadisin na Abu Hurairah, hadisin Bukhari da Muslim, ƙarya ne. Haka mutane suke nuna, ka ɗauka haka ne. Ka ɗauka mutane sun ƙaryata, sun ce hadisin ƙarya ne. Manzala ya ce, kun san wanda za a yi wa taflisi a ranar alkiyama? Sabai suka ce, man la dirham lahu wala mata. Manzala ya ce wannan talaka ne. Wanda za a yi wa taflisi a ranar alkiyama, mutum ne ya zo da cikakkiyar sallah da azumi da zakka da biyayyar iyaye da kyautata makota da halartar majalisi da sallar dare da kaza na lada diya, gashi nan him zai kai shi aljanna. Sai dai problem din wannan mutumin shine ya zagi wannan, ya ci dukiyar wannan, ya saci dukiyar wannan, ya yi wannan kazafi, ya yi gulmar wannan, ya yi wannan sharri. To kuma ita lahira sai an yi kisa, sai an biya. Da ranar alkiyama zala ta hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna, hatta akuya mai ƙaho da ta soki akuya mara ƙaho sai an musu hisabi a ranar alkiyama. To da aka zo, wannan da ya zaga sai a ɗebi lada a bashi, wannan da ya sata sai a ɗauka a bashi. Ana biyan mutane sai wannan ladan ya ƙare, ba a gama biyan mutane ba. To ya za a yi? Manzo Allah sallama ya ce to su waɗanda ba a biya ba, zunubinsu za a ɗebo gwargwadon laifin da ya musu sai a ɗora masa, a ɗebo na wannan ma gwargwadi sai a ɗora mai. Annabi sallama ya ce sai ya wayi gari bai da komai sai zunubi. Daga nan sai a me? Daga nan sai a wurga shi wutar jahannama. Muna gane ha? Daga nan sai a wurga shi wutar jahannama. Za ga ana yin abubuwa kwata-kwata babu tsoron Allah a ciki, babu tsoron Allah. Yanzu Hizba ai suna so su kawo gyara, haka ne ko? Suna so su kawo gyara. A ƙoƙarin kawo gyara suka kamo wasu 'yan mata guda biyu. Me laifinsu? Ɗaya ta yi ashar, ta yi zage-zage, ta yi batsa, ta yi rashin mutunci, ta yaɗa, kowa ya santa. Ɗaya kuma fitowa ce ta ce duk ma wanda zai aure ta, ita ba za ta aure shi ba sai in ya yarda za ta auro tata matar. Wai sai wai ita lesbian ce, kuma a ciki ta ce ita 'yan maɗigo ce. Wannan dalilin yasa aka kamo su. Suna tsare, kawai ɗaya aka neme ta aka rasa. Kuma mahukunta suka ringa ba da contradicting statement. Wannan ya ce ba mu ba ne, wannan ya ce ba mu ba ne, wannan ya ce ba mu ba ne. Wani ya ce takarda a kawo aka fitar, wani ya ce a'a kaza da kaza. Dan Allah, duka waɗannan mutanen da suke cewa su ba su ba ne ko kuma a'a takarda aka kawo da guri kaza aka ce kaza, dan Allah, a shari'ar Najeriya haka ake fitar da mutum daga prison? Haka ake yi? Abu na farko kenan. Abu na biyu, a cikin mutanen da suke da alaka da wannan abun gaba ɗaya, ba wanda yake shine superior, wanda yake na sama, wanda zai iya ɗaukan mataki akan wannan al'amarin? To in akwai shi, me yasa ba za su yi ba? Shi yasa za ga Malam Amin Daurawa, Allah ya saka mai da alheri, wallahi abin tausayi ne a cikin wannan qadiyar, abin tausayi ne shi. Ya yi iya abin da zai iya. Mutane abin da ba sa ganewa, a ka'idar dokar Allah, al-qudratu manatu taklif, sai kana da iko sannan ake dora ma dokar. Allah da kansa ya la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To sun yi abin da za su, sun kai kotu, ba su ne kotu ba, daga kotu an yi munamuna, an yi waje da ita. Mai laifin Malamin Daura a nan? Mutane sai su fito, wannan su ce ya sauka, wannan su ce kada ya sauka. Duka waɗannan ba wanda ya laifi. Wanda ya ce Malamin Daura ya sauka bai laifi, wanda ya ce kada ya sauka bai laifi, amma ni ra'ayina kada ya sauka. Saboda Laraba suka ce wai ma la yudraku kulluhu la yutraku jullu. Da abin da ba za ku iya samun sa gaba ɗaya ba. Muna gane? Kai ne ka tafi neman 10,000 a kasuwa, 10 kake so ka samu, sai ka samu 7,000. Za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? In ba karɓa ba, ka da gida ba ka da ko sisi kenan.
To ɗan abin da zai iya yi yayi. Amma nasihar da za ka yi shine mahukunta da gwamnati da alƙalan da lauyoyin da attorney general da duk wanda yake da alaƙa da abin nan, mu abu ɗaya za mu gaya masa shine ya ji tsoron Allah, ya yi abin da ya dace, don Allah zai tambaye shi a ranar alkiyama. Bayan wannan ba abin da za mu ce ma. A ji tsoron Allah, a yi abin da ya dace, don Allah zai yi tambaya a ranar alkiyama. Duk wanda ya haɗa wannan maƙarƙashiyar, in yana tunanin ba wanda ya sani, to Allah ya sani. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san komai, kuma Allah ya san dalilin da yasa aka fidda ita. Kuma ni a ganina, ita waccan da ba ta da gatan da za a fitar da ita, ita taimakon ta aka yi. Dan lokacin da aka kamo ta ma ba ta yi nadama ba, amma yau na ga bidiyon ta ta yi nadama. Kuma Allah ya sa wannan nadama tata ta ɗore. Allah ya sa nadamar nan tata ta ɗore, ta daina, ta gyaru, ta zama mutuniyar kirki. Amma ita wacce aka fitar kuma cutar ta aka yi, domin an nuna mata tana da gata amma na saba wa Allah. An ba ta lasisi ta saba ma Allah. To ita ma abu biyu za mu yi mata. Abu na farko, ta ji tsoron Allah, ta daina yaɗa irin wannan. Allah baya son haka. In Allah ya tashi kama ta, za ta yi mamakin irin kamun da Allah zai mata. To ta tuba tun kafin Allah ya kama ta. Manzo Allah sai salama ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idza akhadahu lam yuflitu. Allah yana wa azzalimi talala, yana mai laifi talala, har sai ran da Allah din ya kama shi, kuma annan ranar ba zai iya kwacewa ba. Manzo Allah ya karanta aya cikin suratu Hud, ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kamar haka ne Ubangijinka yake kama garin da ya zama yayi zalunci. In zai kama su, ya kama su, ya damƙe su irin damƙar da ba za su ƙwace ba. Lalle kamun Allah mai raɗaɗi ne ko mai tsanani ne. To da haka wannan qadiyar ba qadiyya ce ta siyasa ko ta gazagi wani ba, a qadiyya ce ta duk wanda yake da hali a cikin wannan abun, to yayi abin da ya dace dan a samu sanity a cikin al'umma. Ita kuma ta ji tsoron Allah, sannan kuma ku taya ta da addu'a. So da yawa mun ga mutum yana laifi sai mu tsine masa. A'a, in ka tsine mai sai ya ƙara ɓanɗarewa. A addu'a za ka masa. Dukansu da duk sauran 'ya'yan musulmi muna roƙon Allah ta'ala ya shirya mana da su. Allah ya ɗora su akan tafarki madaidaici. Allah ya gyara musu rayuwarsu. Allah ya raba su da irin wannan mummunan aiki. Allah maɗaukin sarki ya biya buƙatunmu duniya da lahira. Wannan shine abin da ya kamata gare su, mu ta musu addu'a. Kai ɗin da ka shirya, wallahi Allah ne ya so ka shirya. Ba ga yan aljanna ba suna shiga aljanna, wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sai mun gode wa Allah da ya shiryar da mu zuwa nan, ba dan Allah ya shirye mu ba da ba mu shirya ba. Na kai da kake karatun Qur'ani, kake zuwa majalisi, kake kaza, Allah ne ya so kai haka. Su kuma da suka fanɗare tsakaninmu da su, sai mu musu addu'a Allah ya shirya su. In Allah ya karɓi addu'ar mu, kaga sai su shirya, shikenan mun ci nasara, sun dawo mutanen kirki. Amma kar mu tsinuwa, ita kuma hukuma ta yi abin da ya kamata. In ma ba ku yi abin da ya kamata ba, Allah ya san ku ne kuka yi, kuma Allah zai kama ku. Kuma ran da Allah ya kama ku, wallahi Allah da ya kiyaye. Wa yustahabbu at-tatawwu'u bis-salati bayna al-maghrib wal isha. An so yin sallar nafila tsakanin magriba da isha. An Huzaifa qala ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa sallaitu ma'ahu al-maghrib. Yace naje gurin manzo Allah sallama sai muka yi sallar magriba tare. Daga nan manzo Allah fa salla ila al-isha'i, manzo Allah ya ringa nafila har zuwa sallar isha'i, kamar yadda yake cikin sunan Tirmidhi. An gane? Da yayi magariba kawai sai ga yana ta nafila har sai da lokacin sallar isha'i yayi. Wa an Anas fi hadhihi al-aya, kai Anas ma shi a fahimtarsa da wannan ayar ta tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jazaa'an bima kanu ya'malun. To shi fahimtarsa wannan, suna janye jikinsu daga shimfiɗa a cikin dare, suna kiran Allah, suna bautata masa a lokacin da suna tsoron azabarsa kuma suna kwaɗayin rahamarsa. Kala sai ce Kanu yatayaqqaduna ma bainal maghribi wal isha'i yusallun. Sun kasance suna miƙewa suna tashi tsakanin magriba da isha suna sallah. Kaga fahimtar Anas, tsakanin magriba da isha ake magana ta tajafa junubuhum, duk da kuma fiya yawan sahabbai abin da suke cewa shine sallah cikin dare. Muna ganewa? To yan uwa, idan wannan shine ƙarshen darasin mu a yau, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wani ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.